Aitma Hausa Novels, gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na 18. Wannan abin baƙin cikin da me ya kama? Ni ɗan takaici ma na kasa kallon yaron. Ita kanta Aisha yaron kwana yana tsandara ihu, ta ƙi ɗaukar sa. Da na ji nacin da jin kukansa, na ce mata ta tashi ta bashi nono, sai ta sa min kuka. Haka muka kwana, ita tana kuka ɗanta na yi. Ba irin abin da ake gudu kenan ba wai. Yanzu da aure ne ya kawo wannan yaron mai shegen kwakwazo haka, haka nan za mu yi ta ririta shi. Amma wallahi yanzu na ji muryar yaron ma sai in ji kamar in haɗi zuciya in mace. Kawar da kai mama ta tare da faɗan tana ɗaukar alhakin yaron ne, shi me nashi? A dolen ta ne ta shayar da shi. Ni yanzu abin da ke ci min rai a ce wai Aisha ta rufe ido ta ce ita san bata san uban yaron ba. Wallahi Umma ban yarda da wannan ba. Ita ta jiyo. Yanzu dai ai ga tukuicin rashin jin magana nan Allah ya bata. Idan ta yaye shi, idan Allah ya bata miji kowane iri ne, sai a kukuta ta tafi, hankalinmu ya kwanta. Umma, waye zai aure ta da yaron? In dai ta samu mijin sai dai ta bar ɗan nan don mu samu ta zauna a gidan mijin cikin kwanciyar rai. Sai dai ubanta ya ɗauka. Wallahi ni Umma ko ganin ɗan ma bani ƙauna. Ai ki yi haƙuri kawai. In dai ba kora Aisha za mu yi ta shiga duniya ba, to rayuwa da ɗanta ya zamar mana dole. Kin ga lokaci na tafiya, bari in je in gayo wa 'yan uwanki. Ke kuma ki je ki ma yaron wanka, ga ruwa can ya gama dahuwa, har gurin babanta zan je. A Umma, ki bari a bawa Iro kuɗin mota ya je duk ya gayo masu. Ni ba ɗan da zan ma wanka. Jim Umma ta yi sannan ta ce to shikenan. Miƙewa Umma ta yi ta ɗebi ruwan zafin ta koma ɗakin. Ita ko mama gyale ta ɗauka ta nufi waje domin aika Iro. Wai har yanzu kukan kike? Ai wannan kukan bai da amfani, kuma ɗan ba laifinsa ba ne. Ki ɗauke shi maza ki bashi nono kafin a sa shi a ruwan wanka. Ƙara kawar da kai Aisha ta yi, don haka Umma ta nufi ɗan ta ɗago shi ta ɗaura cinyar Aisha da ke zaune, sannan ta kama hannun Aisha ta tallabo kan yaron da ke ta tsandara ihu. Kallon Aisha Umma ta yi ta ce to fito da nonon ki sa masa a baki. Hawaye kawai Aisha ke zubarwa yayin da kukan yaron ya damu Umma, da haka ta ɗaga rigar Aisha ta ciro nonon tare da sa hannunta ta ƙara ɗago kan yaron domin nonon ya samu shiga cikin bakinsa. Carab ko ya riƙe nonon tare da fara tsotsansa ba da wani ɓata lokacin ba. Jin yaron ya yi shiru ya sa Umma ta kai idonta fuskar yaron tana faɗin kin bani da tsotso aiku. Cak ta tsaya tana mai ƙarewa yaron kallo. Ramar da tuna Aliyu ta mance. Ɗagowa ta kalla Aisha da ke hawaye sannan ta ƙara mai da idonta kan yaro. Idonta akan yaron take faɗin Bilkisu, fito ki gani. Bilkisu, kina ina? Tunawa ta yi mama ta fita, don haka ta mai da hankalinta ga Aisha tare da faɗin wannan yaron wa Aliyu aka zuƙe ya zama ƙanƙani. Duk yadda aka yi Aliyu na shigowa garin nan, shi yasa kika ce baki san wanda ya miki cikin ba. Kawar da kai Aisha ta har yanzu hawaye na zubo mata, ga wani irin faɗuwa da ta ji gabanta na yi tunda Umma ta kira sunan Aliyu. Cikin wani irin yanayi Umma ta ce riƙe ɗanki. Kan yaron Aisha ta kama yayin da Umma ta matsa can gefe tana kallon Aisha, sannan ta juya ta kalli yaron tsawon lokaci ta ɗauka a haka, sannan Umma ta ce akwai tashin hankali a garin nan, wallahi wallahi ba zai yi shiru ba. Kowa ci tuwo da miya ya sha, san ba zan yarda ba. Mama ce daga waje take faɗin Umma yaya aka yi? Ai tana ƙwala miki kira. Ai tana ƙwala miki kira, shigo ki ga Aliyu a hannun Aisha. Wallahi wannan yaron na Aliyu ne. Ko kafara ba na yi, jikan Innawo ne. Cike da sauri suka shiga ɗakin gaba ɗayansu. Maman Sadam da Murja ko da suka kalli yaron salati suka fara. Aisha kuwa kawar da fuskarta kawai take babu bakin magana. Maman Sadam ce ta fige yaron daga hannun Aisha ta fice a ɗakin, yayin da Anti Murja da Umma suka rufa mata baya. Innawo, ki daina damun kanki. Ina kallon ki Innawo, baki bacci ba da daddare. Ni ina da tabbacin abin da nake faɗa miki, ko kina ganin Aliyu zai zo garin nan ne ya juya ba tare da ya zo nan ba. Ni ma abin da ya tsaya min a rai kenan. Amma fa Fatima, ko ma dai ta yaya ne, yaron nan na Aliyu ne, domin har ƙafa, hannun, ido, baki, hanci, ke har suman kan yaron irin na Aliyu ne. Yadda kika san Aliyu sanda ya zo duniya haka yaron yake. Innawo, ki kwantar da hankalinki, ni ina tabbacin ba nasa ba. Hargowar mutane ya sa suka mai da kallon su ga ƙofar shigowa gidan, inda maman Sadam ta yi saurin ɗaura yaron kan cinyar Ummi tana faɗin ki duba ki ga abin da ɗanki ya shuka. Miƙewa Ummi ta riƙe da yaron, tabbas ta ga kamar da Innawo ke faɗin.
Cikin azama ta shilla yaron yayin da Murja ta yi saurin caɓewa tana zare ido. Cikin zaro ido Ummi ke faɗin, na fi ku hauka, wato ‘yarku ta haife ɗa, ku rasa inda za ku yi da shi, za ku ƙaƙaba mana. To duk inda za a je a je, ba zan taɓa yadda ba. Shekara Aliyu 5 kenan ƙwarara baya ƙasar nan. Kowa cikin unguwar nan ya sani tunda Aliyu ya sa ƙafa ya bar gidan nan bai sake leƙowa ba. Da haka ba zan taɓa karɓar ɗan nan ba. Ko sama da ƙasa ce za ta haɗe, ƙaryar bala'i kuke yi. Ai kuwa kowa ya kalli yaron nan ya san na Aliyu ne. Umma ke faɗin haka tana mai nuna yaron. Ummi ce ta ce, ina hujjar take? Ki je ki nemo hujja ki kawo. Idan ba haka ba wallahi zan yi ƙarar ku. Jiki babu ƙwari suka fita domin dai ba su da wata hujja. Suna komawa suka tara baban Aisha ya zo da kayan niƙi-niƙi. Aisha kuwa har wannan lokacin kuka take yi. Nan suka shiga gaya masa duk yadda aka yi. Kawar da kai yayi tare da faɗin, ai na gaya mata. Ita ya kamata ta buɗe baki ce magana tuni. Nayi na yi da ita ta ƙi. Tunda ba ta magana ba kuwa ni ma dai ba ni da ta ita. Don haka ku rabu da ita. Sallama ya masa akan da yamma zai dawo. Bayan tafiyarsa yaran Umma duk sun hallara, don haka suka ƙara yanke shawarar a ƙara komawa da yaron gidan Innawo. Lokacin da suka isa, tun kafin su shiga gidan Alhaji Umar ya tare su domin har da maza cikin su. Ana Alhaji Umar ya ƙara tabbatar masu da ba za su karɓa ba domin babu wata hujja da ke nuna Aliyu ya zo garin nan. A cewar Alhaji Umar, idan akwai hujja su je su kawo. Haka suka sake komawa da yaron. A yanzu duk unguwar ta ɗauka akan wannan turka-turka da ake tsakanin gidajen guda biyu, yayin da duk jama'ar unguwar ke goyon bayan Ummi akan cewa kar ta karɓa domin dai kowa ya san Aliyu bai kuma dawowa ƙasar ba. Ko ina cikin unguwar maganar da ake kenan. Gidan Innawo ko gaba ɗayansu tsitsiya Aisha suka yi akan ta buɗe baki ce magana, amma abu ya gagara. Zagi babu irin wanda ba su mata ba, yayin da masu cewa suke cewa a mata duka ne. Wannan abu ya ɗauke tsawon lokaci har misalin ƙarfe 5 na yamma. So kawai suke Aisha ta faɗa masu domin su samu hujjar komawa gidan Innawo. Ƙarfe 5:15 ya shiga cikin unguwar. A cikin abu biyu ya san tabbas zai tarar da ɗaya, ko dai Aisha ta gaji da jiransa ta yi aure, ko kuma tana ɗauke da tsohon cikinsa wanda jikinsa ya fi bashi na ƙarshen. A zuciyarsa ya san mawuyacin abu ne a ce Aisha ba ta da cikinsa, sai dai idan wani ikon Allah. Da haka yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ji labarin Aisha tun kafin ya isa gida. A daidai ƙofar gidan su Innawa motar ta tsaya, yayin da yake ganin komai ya canza masa. Akwatinsa ya sauke sannan ya kira wani matashi ya ce, don Allah ka shigar min da kayana nan gidan. Ɗauka yaron ya shiga, yayin da Aliyu ya yi saurin ƙarasawa wurin Idi mai shago. Wa nake gani haka kamar Aliyu? Cikin murmushi Aliyu ya ce, ba kama ba ce, ni ne. Aliyu kai ne? Kallon Aliyu yake sosai yayin da ya ga ya zama ƙaton soja, babban mutum. Ni ne Idi. Na yi farin ciki da zuwanka, ta wani ɓangaren kuma ban yi ba. Menene yake faruwa? Hannun Idi ya sa ya ja Aliyu bayan shagonsa yana faɗan, bayan tafiyarka abubuwa da dama sun faru. Ka yi haƙuri. Zan gaya maka wata magana wadda ba ta da daɗi. Aisha ta yi ciki. Tun kafin ya rufe baki Aliyu ya ce, na sani. Au ka sani? I na sani. Idi, yanzu Aisha tana ina? Cikin na nan ko babu shi? A ciki ma an haife shi jiya da daddare. Bai bari ya ƙarasa ba ya ce, ita Aisha tana ina ɗin? Tana nan cikin gidansu. Nan ma bai bari ya rufe baki ba ya doshi gidan. A cikin zauren gidan ya tsaya hannunsa cikin aljihunsa. Cikin kakkausar murya ya rangaɗa sallama har sau uku sannan aka amsa. Innawo ce ta taho tare da faɗin, waye nan? A cikin ɗaga murya irin na sojoji ya ce, ni ne. Kai ne wa? Umma ta faɗa tana ƙoƙarin leƙowa. Shi ko Aliyu hannunsa ya ciro cikin aljihunsa yana gyara gilashin idonsa. A daidai wannan lokacin Umma ta iso ta yi tsaye tana ƙare masa kallo. Zuwa can ta ce, yaya dai? Idon tana nuna mata kamar Aliyu ne, amma ganin ya ƙara buɗewa da cika sosai, fuskarsa cike da kasimba, ta tsaya tantama. Yayin da wata zuciyar ke ganin kamar gizo yake mata kawai, dan dai suna maganar sa ne kuma suna tsananin son ganin nasa. Cikin ƙara ƙanƙance idonta ta ce, kamar Aliyu ne nake gani. Miskilancinsa na baya ne ya dawo daidai wannan lokacin. Ƙasa da murya ya ce, shi ne, shi ne, ko gizo ne? Wani guri ya tsayar da idonsa da ke cikin gilashi. Ba gizo ba ne, ni ne Aliyu. Kai Umma ta kiɗa da ke nuna i lallai, sannan ta ce, da wace ka zo? Da alheri na zo. Ina son na ga Aisha ne. Jar ubanta. Umma ta faɗa sannan ta ce, bismillah. Cikin sauri ta koma cikin gidan tana faɗin, duk ku fito daga ɗakin nan in kalli iko ku kalli ikon Allah. Aliyu kuwa Umma na juyawa ya bayanta. Yana tsaye ga sai Anti Murja na fitowa daga ɗakin, kowanne fuska cike da masifa, ciki har da maza kawunan Aisha.
Umma ce ta kalli Aliyu da ke tsaye a gefe cikin kakinsa na sojoji, sannan ta juya ta kalli yaran ta ce, ga Aliyu nan, wai ya zo ne zai ga Aisha. Mazan ne suka nemi yin magana cikin sauri Umma ta dakatar da su cike da ƙwarin gwiwa ta ce ku ba shi hanya ya shiga ya ganta. Ya shiga kuma? I, ya shiga mana, tunda ita ba iya fitowa za ta yi ba, ku zo ku shiga nan ku ba su waje. Matan ne suka fara kaucewa yayin da mama take a bayan su, da haka yana fara takowa ya ƙasa da kanshi ya ce, ina wuni. Wucewa ta bata amsa ba, shi ma bai damu ba ya sa kansa cikin ɗakin yayin da duk yaran Umma suka yi tsaye a tsakar gida. Ita kuwa Aisha tunda aka fara kiran Aliyu gabanta ke faɗuwa bata yadda shi ɗin ba ne, sai da ta ga shigowarsa suka yi four eyes da shi. Wani irin kallo ta masa mai cike da tuhuma tsawon lokaci yayin da hawaye ke ziraro mata, shi ma kallo ya bi ta da shi fuska a ɗan sake, sannan ya fara takawa. Bakin gadon da Aisha take kai ya zauna yayin da Aisha ta yi saurin miƙewa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Zo Aisha, kar ki fita. Ficewa ta yi sai dai tana ɗaga labulen idanuwa suka mata ca cike da tuhuma. Da haka ta yi saurin komawa ta yi tsaye a bakin ƙofar. Kallonta Aliyu ya cikin sanyin jiki sosai ya ce ki yi haƙuri, na sani ni mai laifi ne, zo ki zauna. Rumtse ido ta ba zan zauna ba, ka zo ka fitar mana a gida. Murmushi yayi sannan ya ƙara komawa bakin gadon ya zauna tare da ɗauko yaron ya ɗaura a kan cinyarsa tare da zuba masa ido. Wani irin farin ciki ya ji ganin inda yaron ya tsananin kama da shi. E lallai da an ga wannan yaron an gani. Ɗagowa ya kalla Aisha tare da faɗin zo ki zauna mu yi magana. Ka tashi ka fita kafin Umma ta zo. Duk abin da ta maka kai ka saya. Dan rashin mutuncin ka shigo har cikin gida? I na ji ba ni da mutunci amma ni ba na tsoron Umma. Ba ma Umma ba kowa ma. Ki sani ba yadda za a yi mutum ya tashi ya tafi filin yaƙi shi ɗaya ba tare da ya shirya ba. Kuma ni wannan abin ba zuwa na yi na sayo shi a kasuwa ba. Cikinsa na tsinta kaina. Duk da cewa na yi ƙoƙarin kauce ma hakan, na san dama zan zo in tarar da haka daga gare ki. Tunda na wuce lokacin da na ce zan zo, amma ni na ƙi zuwa ne saboda na san mawuyacin abu ne a ce baki da ciki. Kuma har jiya da na taso jikina yana bani tabbatar min da zan tarar da makamancin wannan. Cikin zubar da hawaye Aisha ta ce shine ka bar ni da wahala ne ɗaya baka zo muka ci wuyar tare ba ko? Ko da yake ba laifinka ba ne. Yaron ma kana da damar da zaka ce ɗan ba naka ba ne. Tunda kowa ya san baka garin nan, ni ce na kawo kaina, don haka koma menene ni me yasa kike min irin wannan tunanin Aisha? Ni ba azzalumi ba ne kuma ni ba maƙaryaci ba ne. Akan me zan ce ba nawa ba ne? Alhalin jini na ya fi ƙarfi a jikin yaron ma. Yaro nawa ne. Yaron ya sake kallo sannan ya ɗago shi ya sumbace shi tare da kai kunnensa saitin bakinsa. Ya jima sannan ya sauke shi kan cinyarsa yana faɗin sunansa Khalifa. Babana ne shi. Aisha Muhammad Bello. Sunan baffana kenan. Muhammad Bello sunan baffana kenan Aisha. Kuma ina tabbatar maki ina tsananin son shi. Waigowa ta cike da masifa sai dai ganin hawaye akan fuskarsa yasa ta yi saurin kawar da kanta. Shi ko Aliyu juyawa ya ajiye yaron sannan ya miƙe yana faɗin zo ki zauna kin ji. Ban shiga gida ba, hankalina ne ya ƙi nutsuwa shi yasa na fara zuwa nan. Ƙin juyowa ta har yanzu can gefe take kallo. Ƙasa ya ƙara yi da murya yana faɗin ki zo ki zauna ki bashi abincinsa. Kin ga wawure-wawure yake yi, akwai alamar yunwa a tattare da shi. Wani kofi da ke ƙasa ta tsugunna ta ɗauka cikin sauri ta maka masa a ƙirji. Ragowar ruwan da ke ciki ya jiƙa rigarsa. Cikin zara ido ya ce wash Allah na, akwai zafi, akwai zafi sosai. Ya faɗa yana sosa wajen. Dan Allah ba dan halina ba fa ki bashi ya sha. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce Allah ya kyauta na ba wannan ɗan bura uban yaron nono na sha ya sha. Subhanallahi. Kallanta ya cikin ido sannan ya ce ni ban san lokacin da kika zama masifaffiya haka ba. Shikenan yanzu ki samo bulala ki ta duka na har sai kin huce tunda na ga kamar kina sha'awar duka na ne. Wuce shi ta dawo bakin gado ta zauna cike da ɓacin rai take ƙoƙarin hana idon ta kallon sa. Shi ma kallon ya gama ƙare mata sannan ya ce bari in je gida kin ji. Tabbatarwa da ya ba za ta amsa ba ya sa shi ya kaɗa kansa ya fita a ɗakin yayin da ya tarar da su cirko-cirko a tsakar gida. Ganin Aliyu zai fito duk suka taho kusa. Yayin da yake ƙoƙarin ratsa su kawun Aisha ya ce ina za ka bayan baka fito da ɗanka ba? Ba abin da ya kawo ni kenan ba. Aliyu ya faɗa fuskarsa a haɗe. Inna wace ta sha gaban Aliyu cike da bala'i ta ce me kake nufi Aliyu? Kowa ya kalli ɗan nan ya ganka, don haka ɗana ka ne, maza ka koma ka ɗauko ɗanka. Ke Murjanatu ɗauko min yaron nan. Cikin ɗaga murya Aliyu ya ce ba fa zan amsa ba dan ba abin da ya kawo ni kenan ba. Sosai gaban Aisha ya buga bugawa mai tsanani. Ganin yanzu ya amsa nasa ne har ga masa huɗu ba har ya masa huɗu ba.
Me hakan ke nufi to? Miƙewa ta yi a zabure ta fito ta tsaya ta riƙe labulen tana kallon cikin idon Aliyu da zuwa yanzu ya canza launi ya zama jawur. Umma ce ta ce, wallahi Aliyu baka isa ba. Idan kai ɗan duniya ne, ni kuma 'yar guguwa ce. Ɗa naka ne. Idan ba naka ba ne, me ya kawo ka? Me ka zo yi gun Aisha? Maman Sadam ce ta ce, a'a Umma, tsaya. Kai ɗan naka ne ko ba naka ba ne? Kawunan Aisha ne suka fara cewa, akan me zaki masa wannan tambayar? Shi ko Aliyu kallon fuskar Aisha yayi, sannan ya kawar da kansa tare da faɗin, nawa ne, ɗana ne. Alhamdulillah, Umma ta faɗa yayin da ta yi saurin komawa ɗakin ta ɗauko yaron ta miƙa wa Aliyu tana faɗin, amshi kayanka. Ba zan amsa ba, bana so, na bar maki. Ka bar min? Ka ce dai ka shirya babban masifa garin nan, domin ko idan kai baka amsa ba uwarka za ta amsa dole. Mara mutunci kawai, ɗan iska, fitsararre. Na daɗe da sanin baka da kunya, baka da mutunci. Ka kalli tsabar ido na ka ce wai ka bar min. Ka bar ma uwarka dai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma fa nake.